Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da fagen wasan ƙwallon kwando, inda wakilan Najeriya a fagen wasan ƙwallon kwando a matakin ƙungiyoyi suka tsallaka zuwa matakin dab da na ƙarshe a gasar zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta farko ta shekarar 2023, wanda yanzu haka wasannin suke gudana a birnin Kigalin ƙasar Rwanda. Za mu dawo batu na wasan ƙwallon ƙafa kuwa, mu ji yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau take ci gaba da shirye-shiryen don fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clever Warriors a wasan da za su na kwaf ɗaya kenan don shiga gasar cin kofin Premier ta Najeriya mai daraja ta biyu NNL tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clever Warriors. Daga matakin ƙasa kuwa, wato muna da wasu batutuwa inda za mu kalli yadda aka ɗage wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland. Kowane dalili ne yasa aka ɗage wannan wasan? Idan aka biyo mu sannu a hankali za a ji mu a cikin shirin labarin wasannin. Kai tsaye kuma za mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. Muna da labari a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, inda wani ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya bayyana wata magana da ya ce ƙungiyar ta taka rawar gani duk da ba su iya tafiya da gasar Firimiya ta ƙasar Ingila ba. Daga gasar La Liga kuwa ta ƙasar Sifaniya, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewa aiki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba fa abu ne mai sauƙi ba, kuma yana gargaɗar da duk wani sabon mai horarwa da ƙungiyar za ta ɗauka to fa sai ya jajirce domin ganin ya samu nasarar da ƙungiyar take buƙata. A wannan rana ne dai ake sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta tabbatar da tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Hansi Flick, domin ci gaba da horar da ƙungiyar. Za mu je ga fage na ƙarshe, matakin zawarcin 'yan wasanni, wanda har yanzu ƙungiyoyi da dama dai na ci gaba da lalubar hanyar da za su yi garan bawul domin ganin dai dukkanin matsalolin da suke fuskanta sun magance su. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta ce za ta ƙara wa ɗan wasan ta Karim Adeyemi ƙarin sabon kwantiragi, ɗan wasan da mai kimanin shekaru 22 a duniya, wanda ta ce kayuwar wato ta ƙara mai kwantiragin shekara 3 domin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni Ashiru Rabiu Gidan Tudu. A gefe guda muna tare da 'yan uwa abokan aiki wanda za su dafa a mataki na fashin baƙi. Mala Aliyu Umar Adam, Abba Minal Ƙofar Na'isa, duka za su dafa mana a mataki na fashin baƙi gami da sharhi. Aliyu Umar Adam, sai a yi sallama da masu sauraro.
To masha Allah, jama'a masu sauraron mu, mu ne kuwa fatan alheri.
Abba Minal Ƙofar Na'isa.
Masu kallo da sauraro, barka da safiya.
To da waɗannan 'yan uwa abokan aiki ne dai za mu kasance tare da ku a cikin shirin labarin wasannin, kuma za mu fara ne da fage na wasan ƙwallon kwando. Mu kalli yadda wakiliyar Najeriya a fage na wasan ƙwallon kwando, musamman a gasar zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta farko ta shekarar 2024. Tawagar ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ta Rivers Hoopers sun kai wasan dab da na ƙarshe, semi final, a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta wannan shekarar bayan doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta USM da ta fito daga ƙasar Tunisia da ci 92 da kuma 88. Wannan dai shine karo na farko da wata ƙungiya daga matakin Najeriya fage na wasan ƙwallon kwando ta iya kaiwa wannan mataki na semi final. Yanzu dai haka Najeriya, ko in ce tawagar Najeriya, wakilan Najeriya Rivers Hoopers za su fafata ne da Al Ahly daga ƙasar Tunisia a wasan dab da na kusa da na ƙarshe din semi final, wanda daga shi ne za a samu ƙungiya ɗaya tilo da ka iya kasancewa zakara a fage na wasan ƙwallon kwandon nahiyar Afirka. Kafin wannan wasan dai an je a birnin Dakar na ƙasar Senegal an yi wasannin share fage a wannan rukunin na Sahara Conference. Daga nan ne tawagar nan ta Najeriya, ko in ce wakilan Najeriya, suka kasance a cikin ƙungiyoyi kimanin guda takwas da za su fafata a zagaye na biyu. Kuma yanzu haka ta yi wasanta ta kammala, gashi ta je wasan dab da na ƙarshe. Abba Minar Ƙofar Na'isa, wani sabon tarihi da ba a taɓa samun wata ƙungiya daga matakin Najeriya ba ta je irin wannan matakin dab da na ƙarshe ɗin a gasar cin kofin ƙwallon kwando.
Eh, gaskiya shine abin da yaushe muke faɗa, harkokin wasanni yanzu an waye, sannan kuma harkokin wasanni yanzu saboda samun irin kamar tebura irin wannan na wasanni, Hankali ya fara zuwa akan wasannin da za ka kalli in harkar wasannin ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando ne, mutanen da suke bibiya ko kuma mutanen da suke mai da hankali a cikin mutane 'yan tsirari ne. Amma saboda irin wayannan kawo teburan da ake yi, kawo irin wayannan wasannin, Malam Ashiru, da kodayaushe muke yi a wannan teburin, za ga yana ƙara dawo da martaba harkar wasanni a gida Najeriya gaba ɗaya. Da idan ka kalla akwai ƙungiyar ƙwallon kwando ta Kano Pillars, za ga yawanci suna yawan Yawwa, suna yawan wakiltar ƙasa Najeriya.
Wacce aka rushe.
Yau ina gani da a ce kamar mu a nan gida Kanon Dabo a ce an ba wa irin wannan wasannin mahimmanci, da tuni wannan ƙungiyar yadda suke ƙoƙari a nahiyar Afirka, za ka ji su Angola, Senegal, suna samun tagomashi mai kyau, da tuni ina ji ƙungiyar ce za ta kawo. To yanzu ba su ba ne, da ka Rivers Hoopers ne. To tunda dai su ne kuma daga nan gida Najeriya suke wakiltar mu gaba ɗaya, za mu musu fatan alkhairi. To amma dai ko da yaushe kiran mu shine wannan fa tsarin fa da aka ɗauko na harkokin wasanni gaskiya tsari ne da dole ne sai an mai da hankali a kansa, saboda yana da kyau. A yi haƙuri zan ce dole ne, saboda abu ne da ko da yaushe mutane da al'umma suke kallon cewa wani abu ne da zai taimaka wa matasa da yawa. Shi yasa ko da yaushe idan za ka yi wa mahukunta ba dole za ka yi musu ba, to amma dai idan kai kira da irin wannan muryar, kamar mahukunta za su fi fahimtar cewa harkar wasanni idan ka taimaka mata, ka taimaka wa dubban al'umma da yawa, matasa da yawa.
Kira.
Saboda idan har da akwai harkokin wasanni, za a ga matasa harkoki na shaye-shaye da wayansu zaman banza za a ga ya ragu, saboda abu ne da yaushe yake ran matashi, sannan kuma abu ne da yaushe yake so ya yi, sannan kuma ga tagomashi da aka bashi, to insha Allah za a samu matasa da za su taimaki kansu da al'umma gaba ɗaya nan gaba.
To kafin mu huce dai a fage na wasan ƙwallon kwandon a matakin gida jihar Kano, ƙungiyar wasan ƙwallon kwando ta Rumfa College ita ma na ci gaba da shirye-shirye don tafiya birnin jihar Lagos. A wannan teburin mun kawo wasan za ta wakilci arewacin Najeriya domin fafatawa a gasar cin kofin makarantu na 'yan ƙasar shekaru 17, wanda da zarar sun karkare a mataki mai kyau to su ne fa za su wakilci ƙasar nan a gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda ƙasar Afirka ta Kudu ko kuma ƙasar Tunisia suke karɓar bakonci. Ƙungiyar dai ta Rumfa College ƙarƙashin jagorancin Umar Muhammad Dagaci, wanda aka fi sani da Coach Bala Gandu, Malam Aliyu Umar Adam.
To gaskiya ne, idan ka kalli yadda harkar ƙwallon kwando take zuwa yanzu, za ka iya cewa da gaskiya akwai ɗan samun ci gaba, ba kamar idan ka kalli 'yan shekaru tsiraru da suka gabata ba. Duk da a shekarun baya za ka ga akwai filayen mabambanta, za ka gan su in ka je nan akwai, nan ma akwai, irin su Ƙofar Nasarawa da filin Rumfa da shauran gurare. To kusan za ka iya cewa Yauwa, Jami'ar Bayero da shauransu, tsohuwar ma da sabuwar.
Da Jami'ar Bayero.
To za ka iya cewa akwai. To amma zuwa yanzu gaskiya damar akwai yiwuwar samun damar ƙwallon kwando ta iya dawo hayyacinta, tunda ka ga zuwa yanzu dama kullum magana ake a inganta wasanni tun daga tushe. A to za ka gani daga lokacin da aka zo matakin makarantar sakandare, to za ka ga dama a tsari irin na rayuwa wani za ka ga a ga inda ya fi fice, wani ƙwallon ƙafa ne, wani ƙwallon kwando ne, wani na gora. To irin ba da wannan ba zai yiwu a ce kowa ya takure kansa dole ƙwallon ƙafa. In wane yana da nasibi a ƙwallon ƙafa, ba lallai wane yake yana da nasibi ba. To dai kiran mu da fatan shine bai wuce lallai buƙatar su ta iya biya su cimma muradin su.
Kake ganin goyon baya ga gwamnati musamman a sa tsarin koyarwa a karatu dukkanin makarantu irin waɗannan wasannin, duba da kamar a ce filin wasan ƙwallon ƙafa ya yi girma ko ya yi kamar wahala ma a samu, to irin ƙananan wasanni, ƙwallon teburi, tennis da sauransu, a ce duk ana ɗan samu da ba la'abba har wasannin buhu an yi a makarantu.
La'akari da gaskiya. To dama irin wannan shine abin da zai saka cewar ka san akwai wani abin za ga gawa ne yana da hazaƙa a ɓangare kaza, to wani zai dinga ganin to kawai wannan abun. To duk wani abu da mutum ya zo yake da wata hazaƙa a kansa tun daga fari, tun a farkon tushe, to ya kamata a ƙarfafa masa gwiwa. To wala Allah idan ya samu ƙwarin gwiwa, ya samu background mai kyau, ya samu tushiya mai kyau, to za a ga wala Allah a gaba zai amfanar da kansa, zai amfanar da al'umma. Kusan za ka ga su kansu Turawa za ka ga irin wannan suke da shi. Shi yasa za ka ga suka fi mu tsari. Misali in magana tun da ka ko ƙaramin misali kan na karkari, za ka kamar dan wasan nan na Ingila Phil Foden, za ka ga ai daga mai cilla kwalle yake ya fara yau zuwa yanzu.
Ball boys irin su Morata.
Ka gani irin su Alvaro yawwa.
Su Pablo.
To kaga zuwa yanzu gashi sun mori kansu, Kuma suna morarwa da ƙasashen suna haihuwa da shi.
Malam Ashiru, kamar yadda ka kawo wannan ƙungiya ta Rumfa, za ka kalla a cikin makarantun sakandare, ina ji yanzu in ka ɗauki Rumfa Sakandare ta Gwale da su Aliya, su Amadiya, in ba yawa Amadiya ba zan ma manta Yawa, ba zan ma manta ba, saboda lokacin da ina GSC Gwale ana irin fafata mu ma GSC Gwale da akwai, amma filin ya mutu.
Su Amadiya. To, har da GSS Goron Dutse.
Samar da filin ne yasa yau ga Rumfa za su wakilci arewacin Najeriya. Da ba su da wannan filin ba lallai a samu. To kaga da akwai filin, ga masu horarwa, su kuma shine 'yan wasannin daga makaranta suka samu kamar sha'awar fafatawa. Yau ga za su wakilci na arewacin Najeriya, wata za su wakilci Najeriya, haka muke fata. To amma ko da yaushe kira da gwamnati shine wannan saka jadawalin harkar wasanni yadda ake yi a da zai taimaki harkar wasanni a nan gida Kanon Dabo. Ba zan manta ba, wannan dan wasan Alhassan Yusuf yau shi kaɗai ne yake wakiltar Kano amma a cikin tawagar Super Eagles. Ya wakilci makarantar Gwale Sakandare. Tun lokacin muna makaranta suna zuwa su buga, bayan ma mun gama tun lokacin su ma suna da yake su ne a ƙasa da mu. To kaga wannan fafatawa da suka yi a Shell da suka namanta shekarar da su da wani ɗan wasa su kwara su can samu balan manta ba, su aboki na Awali Rubinmu. To wannan ya taimakawa shi yaron Alasan na kaiwa matsayin da yake a wannan lokaci.
To daga fage na wasan tennis kuwa, ɗan wasa Carlos Alcaraz ya ci gaba da riƙe tarihinsa na yin rashin nasara a zagayen farko a matakin Grand Slam a gasar French Open bayan doke ɗan wasa Gigi. A ɗan wasan da ya kai wato da yake mataki na uku a duniya a fagen wasan tennis a gasar Wimbledon, ya samu nasarar ne da ci 6-1, ci 6-2 da kuma ci 6-1, wato ci 3-0 kenan. Alcaraz ki matashi mai kimanin shekaru 21 wanda ya yi wasan dab da kusa da na ƙarshe a shekarar 2023, inda ya doke ɗan wasa Novak Djokovic a karan farko a tarihinsa. Dan wasan dai ɗan asalin ƙasar Sifaniya nan gaba zai fuskanci Jack Draper ɗan asalin ƙasar Birtaniya ko kuma ɗan asalin ƙasar Holland Joseph da wato De Jong. Daga ɓangaren mata kuwa, 'yar wasa Naomi Osaka ta bayyana cewa za ta samu dukkanin wata karramawa a wasan da za su fafata da 'yar wasa Iga Swiatek a gasar French Open kenan a zagaye na biyu, bayan ta samu nasarar zagaye na farko a fafata wadda ta yi. Osaka dai ta ɗauki tsawon lokaci kusan shekaru 2 ba tare da fafata wasa ba sakamakon batu na iyali da kuma aure. Osaka take zantawa da manema labarai ta ce a gaskiya ta yi farin ciki matuƙa sosai da jin cewa za ta ƙara fafata wasa da 'yar wasa Iga Swiatek. Malam Aliyu Umar Adam.
Eto wato gaskiya idan ka kalli ɓangaren tennis, wannan wasan yana matuƙar burge ni don baya wuce nakan bibiye shi sosai. La'akari da irin tasirinsa a matakin duniya in ana maganar wasanni, shi ma yana ɗaya daga cikin wanda zai wahala a ce ya wuce na biyar a jerin gwanon wasannin da suke ƙayatarwa kuma da suke da dubun dubatan magoya baya. Kuma za ka ga ita shi wasa ne wanda a zahiri yake kamar yadda ƙwallon ƙafa take, shi ma haka yake a zahiri. Nasararka da makin da za ka iya haɗa shi zai iya baka wani ƙwazo a iya sa ka a jadawali a jerin gwanon waɗanda suke ƙoƙari, wanda za a ga Naomi Osaka kamunta za a ga an yi irin su Venus Williams da irin su Serena Williams, su ma sun yi sharafi sosai a baya. In ka dawo ɓangaren su kansu mazan, Djokovic, Andy Murray duk sun yi wannan ƙoƙarin, irin su Rafael Nadal da shauransu. To za ka iya ganin cewar kaga idan ka kalli Naomi Osaka, batu take yanzu ya za a yi ta iya dawowa kan ganiyar ta, tunda la'akari daga wancan yanayi da yasa ta iya yin ƙaura da wannan gasa, tunda za ga a baya Williams ta iya tsinta kanta a cikin wannan yanayin. To amma za ga daga baya ita kuma abin ya dinga mata, bai ta dawo kan ganiyar ta ba, ƙarshe ma ta iya ya da ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda.
haƙura
To muna fatan ita kanta Naomi Osaka, la'akari da tana da hazaƙa sosai, ta taso da wani irin samun nasara kuma lokaci ɗaya ta iya yin tashin gishirin Andrews. To mun jira dai, abin jira mu gani shine za ta iya dawo da kan bayanta na da irin yadda aka san Naomi Osaka, ta ci gaba da ɗora daga inda ta tsaya, shine abin da muke buƙata mu gani.
To shine abin da ake buƙata a gani. Bari mu huce mataki na wasan ƙwallon ƙafa. Malam Abba Minal Ƙofar na isa, duba da lokacin namu kuma za mu fara ne da nan gida jihar Kano. Musamman shirye-shiryen da ƙungiyoyi guda biyu suke, ina batu akan Kileba Warriors da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau Football Academy, domin fafatawa a wasan zagaye na kwab ɗaya Domin fafatawa a gasar cin kofin NL, gasar Premier ta Najeriya mai daraja ta biyu. To kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC, Salim Ali, ya bayyana cewa suna da ƙwarin gwiwar doke Clever Warriors ɗin a wasan da za su yi a gobe idan Allah ya kai mu. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar ya fitar, Ahmad Hamisu Gwale, ya ce Salim za suna da ƙwarin gwiwar zuwa zagaye na gaba. Ƙungiyar ta Barau ta kammala ne a matakin farko a wasannin da suka yi a shiyar Dutsen jihar Jigawa. Ita kuwa Clever Warriors ta fito ne daga shiyar nan jihar Kano. A gobe Laraba ne dai ake sa ran za a fafata a wasan a filin wasa na Buwari da ke birnin tarayya Abuja da kusan misalin ƙarfe 10 na safe. Kuma duk ƙungiyar da ta samu nasara za ta ci gaba da kasancewa a ƙungiyar da take neman zuwa gasar Premier ta Najeriya mai daraja ta biyu, NNL. Batu ne dai akan ƙungiyoyi na jihar Kano guda biyu, kuma duka dai 'yan ƙungiyoyin kusan abu ne na jihar Kano. Ga kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau, irin ƙwarin gwiwarsa, kuma dukkanin shugabannin ƙungiyoyin, ko in ce masu horarwar masu kasance a wannan teburi, sun amsa tambayoyin a shugabannin wannan teburi, musamman yadda suka ce duk ƙungiyar da ta hau burinta shine ta buga. Amma dai yadda a aikinmu na manema labarai sai an ba mu bayani, ga daga bayanin da muka samu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau, tattaunawar da mai magana da yawun ƙungiyar yayi da shi wancan kaftin ɗin na ƙungiyar, ina maganar Salim Ali, ga ƙwarin gwiwarsa, ya ce baya ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clever Warriors za ta hana su zuwa zagaye na gaba.
Wato ƙungiyoyi guda biyu ne da ke jihar Kano. Ni ba wannan ne ma kaɗai jin daɗi na ba. Babban jin daɗi na kiran da muke yana zuwa. Yau gashi ɗaya daga cikin wata ƙungiya a jihar Kano za ta fara fafatawa a gasar, ana sa ran za ta fafata a gasar NLO. Da in ka ɗauke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, duk sai dai masu daraja ta ɗaya, ta biyu.
NNL Za a ce, tunda in ka ce NLO kwa daraja ta biyu.
Oh, NNL, Ya haƙuri, NLL yawanci sai dai NLO, yawanci mai daraja ta ɗaya, mai daraja ta biyu za ka ga a jihar Kano. Yau ga wata ƙungiya daga ciki guda biyun za a samu wadda za ta iya wakiltar jihar Kano. In ka kalli jihar Katsina, ba su kai mu yawa ba, ba su kai mu gogaggun 'yan wasanni ba. Suna da Katsina, suna da Malumfashi. Haka idan ka kalli wayansu jihohi akwai ƙungiyoyi.
Kalli Gombe. Kwanan nan.
Eh, akwai Yawwa, ga Gombe, ga Gombe United, ga Doma. Haka idan ka je ga su Abia.
Kaga jiya kamar wani zai ce ko haɗa baki da Malam Nura Akarami Taroni, yadda kake wannan fashin bakin haka ya batu aka duk ya kawo misalan irin jihohi da suke da ƙungiyoyi biyu ko uku. Kalli jihar Lagos, kalli irin su Akwa Ibom, an yi gasa da duk gashi nan an yi
Kalli su Akwa,
Ko Kaduna ma misali.
gasa
Ga gasa ai gasa ai To kaga yadda muke da kamar 'yan wasanni da kuma son wasanni a jihar Kano.
Ga Ranchers Bees, ga Kaduna United, an taɓa irin wannan.
Ni a nawa ganin ya kamata a ce muna da ƙungiyoyin da suke fafatawa a gasa mai daraja ta farko. Kamar satin ranar Asabar na faɗa, yana da kyau a ce Kano ta zama a san sona, ta zama kamar London akan harkokin wasanni. Muna da akalla ƙungiyoyi huɗu ko biyar da suke fafatawa ma a gasar Premier ta gida Najeriya gaba ɗaya. Muna da ƙungiyoyi da suke fafatawa a gasar NLL da suke fafata. Zai taimaka wa jihar, zai taimaka wa su 'yan wasannin da suke jihar. Duk ƙungiyar da ta fito daga jihar, za ka kalla akwai 'yan wasannin da suke fito daga jihar, za ka gansu da yawa. Haka ko da a nahiyar Turai za ka kalli yawanci ƙungiyoyi, za ka ga wanda suke fafatawa a ƙasar da ake, za ka ga ko daga cikin academy ma tasowa, za ka kalla akwai 'yan wasannin da suke 'yan asalin ƙasar suna taimaka musu. To gaskiya ina ganin waɗannan giwoyin guda biyu, tunda duk harka ce ta gida, ƙungiyoyi ne na gida, sai dai mu musu fatan alkhairi, sannan kuma mu fatan a yi lafiya a tashi lafiya. Duk ƙungiyar da ta samu, ƙungiyar mu ce, muna mara mata baya saboda ƙungiya ce ta gida jihar Kano, kuma muna so ko da yaushe harkokin wasanni su ƙara haɓaka a jihar Kano.
Na'am, to daga matakin Firimiyar Najeriya mai daraja ta farkon, a tuni hukumomin da suke shirya gasar Firimiya ta ƙasa Najeriya mai daraja ta farko ta shekarar 2023 nan zuwa shekarar 2024, biyo bayan an shafe kimanin wata ɗaya da bawa ƙungiyoyi dama su fafata kwanton wasansu, kuma makon da ya gabata an dawo wasa mako na 33 aka ci gaba da fafatawa. To wasa mako na 34 an samu tsaiko ga ƙungiyoyi guda biyu da suka haɗar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United. An ɗage wasan sakamakon za a yi taro a filin wasa na Godswill Akpabio da ke garin Oyo.
Yayin da jami'in shirye-shirye ko in ce tsara gasar shi ne ya tabbatar da wannan batu, inda ya ce an ɗage wasan kenan sai ranar Litinin 3 ga watan Yunin shekarar 2024 nan da muke ciki, sakamakon amfani da za a yi da filin wasan a ranar Lahadi da ya kamata a ce an yi wasan. Gidauniyar, to wannan dai talla za mu yi musu, amma dai Malam Aliyu Umar Adam, an ɗage wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Akwa United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland, wasa mako na 34, sakamakon wani shiri da za a yi a filin wasa na ƙasa da ƙasa.
To idan ka kalli gasar Premier ta ƙasa, ka iya kiranta da gasa ta musamman mai tsari na musamman da aka da za ga abubuwa sukan iya tasowa. Tunda ashir magana ta gaskiya, mutum ba zai haɗa gudu da susar katarya ba kamar yadda ake faɗa. Ba zai yiwu ba. Abin da ka shirya shi tun da farko to shine zai kasance ma in har so kake ka sami yadda kake so. Na sha buga misali, ba za ka je ƙasar China ka je ka hau keke ko mota ba, dole jirgin sama za ka hau. Jirgin saman ma na musamman za ka samu ka hau. To za ka ga gaskiya idan ka kalli wannan za ka ga irin tsarin ya kamata ya a ce yadda aka saka aka dawo a ci gaba, duk da na ƙasu ne wancan hutun da muka sha muka sha faɗa.
Amma ba ka gani wannan kwana ɗaya Kaɗan ba da tazara.
Eh to, amma za ka ga Za ka ga yanzu idan na buga misali a gasar Premier ta ƙasar Ingila, za ka ga akwai filayen wasannin da za su iya samun akasi ko wani dalili ya faru wanda ba a san da shi ba ya zo.
Daga Lahadi zuwa Litinin.
Dole suna da wani tsari wanda ko a je filin wasa na ƙasa da ƙasa misali, akwai lokacin da duk da a kaka akan iya samun cewar kamun a fara kakar ƙungiya kaza ta ce za ta gyare-gyare a filayen wasan ta, ta je ta a wani. To irin wannan ya kamata a ce ita su mahukunta gasar ya kasance suna da dama su iya zuwa ko filin ƙasa da ƙasa ne a iya zuwa a ɗauki bakunci. Alal aƙalla dai kamar ƙasa Najeriya, kamar yadda ake gabatar da gasa na ƙasa ne a ce don wani dalili a ce wai musamman na siyasa wai a ce an kai ga an ɗage wannan abin sai zuwa. To kaga abu na farko ana nuna duk wanda yake cikin wannan gasar ƙungiyoyi guda 20 wancan taron Ya fi wannan gasar.
Wancan taron ya fi wasan.
Sannan kuma kar ka manta da cewar ƙasashe da dama ta gasar ƙwallon ƙafa suna samun su ci da kansu gaba, su ci da ƙasarsu gaba, tattalin arzikinsu ya ɗaga. To kaga zuwa yanzu kuma kullum magana ake ko da ɓangaren masu siyasa, za ka ga kullum matasa su ne abin faɗarsu. To kaga me ake yi kenan? Ya kamata a ce matashi duk wani muradinsa bai wuce wasan ƙwallon ƙafa ba, musamman a Najeriya. Ya kamata a ce duk wani abu da zai iya kawo masa tsaiko na wannan wasan ya samu tasgaro, ya kamata a ce mahukunta sun yi wani, amma gaskiya na ƙasu ne. To amma dole a wannan ɓangaren dole su masu shirya gasar kai musu uzuri. Ka san akan ce wai sawun giwa ya take na raƙumi. To gaskiya dai ya kamata ba a taimakon ƙwallon ƙafa a wannan, ba a taimaki ƙwallon ƙafa ba, amma su kansu masu shirya gasar ba su da zaɓi face illa dai gaskiya duk wani abu da zai shigo. Kaga wannan yana ƙara dawo da gasar baya, kuma za ka ga irin wannan kuma bayan zai iya ƙara bawa gasar rauni, ko da continental aka ji ko wani abu, wata gasa ko federation mai daraja ta biya nahiyar Afirka ga suna ta ganta falfala ba sa iyawa. Inda za ka gani abun misali, in ka ɗauke Enyimba International, kamun ka samu wata ƙungiya da za ta iya ɗaga yatsa a matakin ƙasa Najeriya da wahala a shi.
Sai Rivers.
Malam Ashiru, Daga shekarar 2010 zuwa yau, to daga lokacin hankalin matasa ma a gida Najeriya hankalinsu ya ƙara dawowa harkar wasanni.
Minti ɗaya.
Duk wanda yake bibiyar wasanni daga shekarar 2000 zuwa 2010 a yanzu ya girma akan harkar wasanni. Idan ka kalli shugabanninmu a irin wa'annan shekarun, sun wuce da ɓangaren sanin cewa meye ma wasanni. Yawanci kawai ana ɗauko shugaban harkokin wasanni kamar ka ba mu wata gudunmawa a cikin tafiyar mu, to kawai ka san an gana ganin ka a cikin matasa a yau, wato kawai sai a saka, ba wai lalle mutumin da ya san harkar wasanni ba.
A kakan muna fata ba.
To da an san daraja harkokin wasanni gaskiya a nan gida Najeriya, ban ga za a ɗauko wani taro ko ba za a fafata wasa ba a zo a yi shi a filin wasa. Filin wasa ma da baya son matsi, baya son takura, baya son ma a fiye yawan yin wasanni a kai. Kaga yana da kyau a ƙara kira ga mahukunta, harkar wasanni harka ce fada idan har akwai abin da yake generating revenue za a je yake samar da kuɗaɗen shiga a jiha, kamar za a je a karɓa a kamfanonuwa da ragowar kasuwanni, to a kalli harkar wasanni, to kuɗin da za su kawo ba na wasa ba ne.
Yake samar da kuɗaɗen shiga. Malam Abba, katse ka ne ba. In ka tafi kudancin Najeriya, musamman Duk wannan batu da muke yi a arewacin Najeriya, kaga kamar yadda wasannin baya samun kulawa.
Na.
To a arewacin Najeriya ne ma ake samun kuɗaɗen shiga a gun magoya baya. Saboda in ka je kudancin Najeriya za ka kyauta ma kai so ake ma magoya bayan su zo su shiga. Ko wannan wasan an ce a ranar Litinin din ƙofa a buɗe take ga dukkanin wani magoyin baya je ya shiga ma ya kalli wasa free.
Malam Ashiru, na ɗan zauna ba dai sosai ba, na zauna a Rivers, a can na fara bautar ƙasa. To za ka kalli yadda suna da son harkar wasa, amma kuma har yanzu harkar wasannin kamar bai kai musu kamar yadda ya je mana ba. Me bai kai musu ba? Su suna son harkokin wasanni ne kawai na Turai, saboda ko da yaushe suna kallon kansu a matsayin su Turawa ne, ba sa ɗabbaka al'adarsu da kuma inda suka taso, ba kamar mu ba ne nan gaskiya.
Ko mutum ya samu ya fita.
Eh, kawai mutum ya samu ya fita. Yawanci suna samun kuɗi, ba su fiye ajiye abubuwansu na harkokin kuɗi ba da waye da waye. Sannan kuma idan yau za a fafata wani gasa a nahiyar Turai, sun fi mai da hankali a kanta. Kawai dai su abin da suka fi ma a ɓangaren wasanni, sun fi ƙoƙarin taimakawa yaro wannan gurin da suke kallowa a Turai, su taimaka wa 'yan wasannin su su tafi wancan gurin. Shi sa 'yan wasannin suka fi yawa a can. Mu kuma mun fi kallon a zo mu kalla a nama a gida. Saboda yau idan aka ce maka misali, bari ba da misali a nan gida jihar Kano, yau a ce Kano Pillars za su yi wasa, ko da su Chelsea, Manchester, Madrid za su yi wasa, da yawa ajiyewa ake yi a tafi kallon wasan Kano Pillars, saboda mu mun fi ɗabbaka mu je mu kalla, amma fa ba ma ɗabbaka ya za a yi waɗannan yaran wanda suke fafata a filin wasanni a taimaka musu, a ɗaga musu su tafi wancan nahiyar Turai. Shine bambancin mu da mutanen kudu.
Na'am. To shine bambancin mutanen arewaci da mutanen kudu. Bari mu ƙetara kuma mu tafi can nahiyar Turan. Kuma za mu fara ne da ƙasar Ingila. Amma kafin sannan, ana sauraron shirin labarin wasanni ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio mita 94.7 zangon FM. Za a iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba. Masu sauraro, a dakace mu. To kai tsaye mun shiga ƙasar Ingila, gasar Firimiya ta ƙasar, gasar da aka riga aka karkare ta, sai a wasan ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta tafi da ita karo na huɗu a jere. Labarin da yake ishe mu shine ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Alexander Arnold, ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool duk da gaza samun kofin Firimiya, amma dai ta taka rawar gani a wannan kaka ta 2023 zuwa shekarar 2024. Bayan da ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar Carabao cikin watan Fabrairun da ya gabata, ya ce a ƙungiyar ta yi abin a yaba mata duk da gaza lashe gasar Premier. To sai dai ƙungiyar ta ci karo da koma baya wadda Manchester United ta doke ta a wasan FA Cup, sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ita ma ta waje da ita a gasar Europa a cikin watan Afrilu. Haka kuma Liverpool ɗin ta rasa gasar Premier ta banan nan bayan da Crystal Palace sai nasara a kanta a filin wasanta na Anfield. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta rasa wato mai horarwata, kuma batutuwa na ci gaba da fitowa, wasu masu horarwa ko in ce ko wasu 'yan wasannin ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin. Tuni dai ta ɗauki Arne Slot a matakin wanda ya maye gurbin mai horarwa Jurgen Klopp daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord. Sabon mai horar wannan shine dai zai ci gaba, amma ban san kallon da za ku yi wa wannan kalamun da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba. Ya ce ta taka rawar gani duk da gaza lashe gasar Premier ta ƙasar Ingila wanda ta karkare a mataki na uku.
To idan ka kalli maganar Alexander Arnold, za ka iya cewa eh haka ne kuma ba haka ba ne. To amma idan ka kalli cewar me muradin kowace ƙungiya a ƙwallon ƙafa, musamman a nahiyar Turai, a ce ta je zakarun Turai, kuma alal aƙalla za ta buga da babbar gasa mai daraja ta farko. Kuma za ka iya cewa kaga ba su kasance sun yi daren wancan kura da ake cewa ba, a ce sun ƙare kawai ba su samu na koda ladaga ba, za ka iya cewa sun samu Capital One, wato Carabao. To kaga wani batu ne wanda dole za su inganta kansu. To amma sai dai inda matsalar su take yanzu, kaga Arne Slot ba lallai ya zamto Jurgen Klopp ba, la'akari da yanayin tarihi da samun nasarori, tunda za ka ga ba wai Ba zai yiwu a ce kawai zuwa yanzu an fara masa alƙalanci da yanayin shi ba.
A daman shi ana kallon sa ne dama a yanayin 'yan wasannin da za su shigo ko kuma 'yan wasannin da za su fita.
To amma to amma in ka kalli Yauwa, in ka kalli Feyenoord, ƙungiya ce wadda za ka iya cewa eh, ita ma ta saba da samun nasara dan ta sha lashe gasar waccan gasa ta ƙasar Holland, ba wai baƙuwar samun nasara ba ce ba. To amma yanayin gasar Premier da yanayin Ingila kuma, sannan za ga gaskiya ƙungiyar zuwa yanzu in har za a cire a saka, a cire a saka, ba lallai wanda zai zo da wanda ya bari, ba lallai wanda zai zo ya iya kamawa kamar yadda wanda ya bari din ba. Saboda a gaskiya akwai aiki ja a gabansu, kuma dole a dinga musu hasashen eh za su iya samun tangal-tangal a farkon kakar wasa ta bana har zuwa wasu wasanni. Wala Allah shi mai koyarwa ya iya ganewa, la'akari da duk mai za ga duk ƙungiyar da ya kasance mai koyar da ita ya daɗe yana jan zarensa kuma ya iya raba gari da ita, dole sai ta yi ganta farfala. Kaga Chelsea ta yi misali, Manchester United ta yi, Arsenal ita a karan kanta ta yi, to kuma wala Allah Liverpool za ta iya shigo so, amma ba lallai ta yi din ba, tunda an sha samu Zinedine Zidane ya zo ya kama Real Madrid, duk da dama ya kuma ya samu nasarori. Akwai 'yan wasa da dama, ko in ce masu koyarwa da suka zo a ƙanƙanin lokaci kuma suka kama, kai ka ce dama ɗin da su aka gina ƙungiyar.
To Abba.
Wato gaskiya ina cikin wayanda kafin a fara kakan nan da aka gama ban tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za su yi ƙoƙari ba. Fitar Henderson na bayansu ɗan ƙasan Kamaru Joe Matip ya ji ciwo.
Ya ji ciwo tabbas.
Ban tunanin za su yi ƙoƙari ba gaskiya, amma shigowar Szoboszlai da shi da Mac Allister da Endo sun taimaka wa ƙungiyar.
Da Endo.
Akwai wasan da suka buga kafin na share fage da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ana sawa suka fara wani bal ɗin da ya so ya fafata, shi mai horarwar Bayern Munich suka zuba musu ƙwallo biyu, daga baya ya gyara suka farke aka tashi 3-2. Tun daga wannan wasan ya fara gyara ya ma za a iya kawo tsarin da zai fafata. Gaskiya ban tunanin Liverpool, duk wani mai sharhin wasanni sanda za a fara gasar bai tunanin Liverpool za ma su a nemi kofi da su ba, amma sai da suka zo kusan sati bai wuce na biyar na shida ba aka fara daina neman kofi da su. Gaskiya ina ganin kamar yadda Arnold ya faɗa, ni ma ina goyon bayansa, ba wai za ka kalli mai horarwa ba kawai, a'a, su abin da suka bayar. Arnold ya yi ciwo, wani yaro Bradley ne yake yi lamba ukun su ya ji ciwo, sai Gomez suke kwambatin, ga wannan dan basan kunsa su suke tasawa a cikin Yawa, cikin matakin baya da tsakiya, ya fito da yara da yawa.
Matakin baya.
Gaskiya ina ganin dole ne wannan maganganun da a maganar da shi Arnold ya gaskiya yabo ne da yawa, saboda a wannan kakar ni a inda zan ba da maki, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sun samu maki B, B ɗin kuma mai ƙarfi.
Da irin su Jota ma sun samu matsala.
To ba ɗin kuma mai ƙarfi, bari mu je gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, nan ma muna da labari guda ɗaya, alabashi daga ƙarshe kuma sai mu koma fage na zawarcin 'yan wasanni. To daga fagen zawarcin 'yan wasannin kuwa, ko in ce a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniyan bayan ita ma an karkare ta, labari ɗaya za mu ɗauka da tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a Xavi kenan yake bayyana cewar duk wanda zai karɓi aikin horar da ƙungiyar zai sha matuƙar wahala. Bayan raba gari da mai horarwar mai kimanin shekaru 44 a duniya, ya ja ragamar ta a wasan ƙarshe kuma ya samu nasara da ci 2-1 a gasar La Liga a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Ana sa ran Hansi Flick, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, shine zai mai gurbin Xavi a wannan rana. Da yake batu ya ce wato aiki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yana da matuƙar wahala, kuma ya yi gargaɗi ga sabon mai horarwa dole sai ya yi haƙuri da yanayin yadda zai karɓi ƙungiyar. To amma dai wato tsohon ɗan wasan tawagar Spaniyan ya karɓi aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne a watan Nuwamba shekarar 2021, ya lashe gasar La Liga ta ƙasar da kuma Spanish Super Cup a kaka ta farko. Sai dai a bana Barcelona ta karkare ne a mataki na biyu a teburin La Liga bayan da Real Madrid ta ɗauki kofin jimilla na 36. Haka kuma a Barcelona yanzu ta raba gari da shi kansa Xavi ɗin, inda Wato ta raba gari da shi. Batutuwa ne dai da ya yi sosai, musamman akan yadda ya soki lamirin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dangane da yadda ake tafiyar da harkokin tattalin arzikin ƙungiyar. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake ganin ya kawo tseko tsakaninsa da hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duk da ikirarin da ya yi a watannin baya na cewa zai tafi, kuma aka zauna a teburin sulhu, aka zauna aka cimma matsaya zai ci gaba da horar da ƙungiyar. Sai dai a makonni 3 zuwa 2 kafin a karkare gasar aka ƙara tabbatarwa wancan mai horarwa zai adaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Gashi kuma ya tabbatar da yake jawabin bankwana ya ce dukkan wani mai horarwa da ya zo zai ci gaba da aiki da Barcelona zai sha matuƙar wahala domin zai same ta a wani yanayi na mara daɗi. To ko shine ya bata a yanayin rashin jin daɗin?
To gaskiya in ka kalli Xavi ya fara da nasara, ya samu nasara, za ga har abokiyar karawarsa mafi hamayya ya iya samun nasara a kanta a shekarar da ya zo farkon farawa. Ka gani za ka iya ganin kuma na ƙasan da samu kaga gida da waje da suka iya masa, wanda kuma ana ganin an sha rawaito cewar a tsakanin Real Madrid da Barcelona duk mai koyarwar da ya zo in har zai iya cinye abokiyar hamayyarsa gida da waje, kamar ana ƙara masa wata shimfiɗa ce ya zauna a farfajiya cikin gida ma ko in ce a ƙuryar ɗaka. Tunda in ka kalli irin hamayyar da yake tsakaninsu, tunda za ga ko a ɓangaren Real Madrid akwai lokacin da suka yi wani mai koyarwa kasa kataɓus akan Barcelona, shi yasa suka raba gari da shi. Ina maganar Bernd Schuster, duk ɗan Real Madrid ya san wannan mai koyarwa lokacin da ya zo kusan abubuwan duk ba su yi masa kyau ba. Amma gaskiya Xavi da farko za ka iya ganin cewar yanayin Barcelona gaskiya ba irin Barcelona 'yan shekarun baya ba ne, kusan shekaru 10 zuwa yanzu. Za ka ga a da kamun a yi su cutar nan mai sarƙewar numfashi ta corona, za ka ga ƙungiya ce tana da 'yan wasa kuma ta tara irin 'yan wasan da duk take buƙata da ake buƙata a kowace irin ƙungiya da irin albashi. Za ga akwai lokacin da ya kasance Barcelona nema take ta rage yawan 'yan wasan da suke iban maƙudan kuɗaɗe a cikin ƙungiyar. La'akari da yanayi ya canja, in kiɗa ya canja, 'yan magana sukan ce rawa dole ta canza. To kaga a wannan lokacin Barcelona sun samu kansu a wanne ne Xavi da ya zo yana samun nasara, ya bi ka'idar ƙwallon ƙafa ne da fari. To daga baya da ya zo wani yanayi ya shiga cewar akwai irin masu rawaito cewar ai sai 'yan yanki kaza ko kuma a sai ɗan wasa kaza, samun akasi da ɗan wasa, takun saƙa da wane da wane. To na ɗan ba Xavi matsaloli da dama, sannan kuma rauninsa a matsayin matsakaici ko kuma matashin mai koyarwa sai ƙara bayyana. Duk da ko da ƙwararren mai koyarwa zai kama rigima da 'yan wasa ya saka wannan abin na cewa san rai sai wane nake so kawai, duk gudunmuwar da wane zai bani ko kuma zan saka wane a gurbin da bai dace ba. Duk ƙwarewar mai koyarwa Ashiru zai iya samun matsala. To kaga Xavi yana matsakaici tsaka-tsaki tare da girmama gare shi, gaskiya ba zan ce bai samu nasara ba. Xavi mai koyarwa ne mai nasara kuma zai iya zuwa wasu ƙungiyoyin ya kama da kyau la'akari da irin yanayinsa, tunda a lokacin da ya tsaya a kan ƙa'idar ƙwallon ƙafa Ashiru za ga ya samu nasarori da dama. Kuma gaskiya Hans Flick kawai da ya faɗa ne, to amma bana jin cewar zai iya samun wani tarnaƙi a Barcelona, la'akari da Barcelona shi mai koyarwa ne wanda ya san daɗin nasara, kuma in har sun ba shi dama yadda ya dace, duk da duk bature mai jan kunne baya yin abu sai an yi a rubuce da ka'ida. To babu shakka gaskiya Hans Flick zan iya cewa zuwa yanzu a suna da 'yan wasa waɗanda kawai suna buƙatar a canja musu akala yanayin su. To gaskiya Barcelona zan iya cewa za su mora daga gare shi la'akari da irin ƙwarewar da yake da ita, kalla abin da ya ƙasar Jamus.
Wato idan aka zo wannan batun, ni gaskiya Xavi ya bani mamaki. Barcelona gida ce, matsalolin da suke a cikin gida ina ganin ya kamata a ce rufe su yayi.
Ba ya bayyana su ba.
Ba ya bayyana su ba. Cewa ka raba gari da Barcelona, akwai wasu matsaloli da kake tsakanin ka kai da Laporta da Deco, wannan daban. Barcelona ya kamata Xavi ya fahimta gida ce nasa. Duk wani matsaloli da akwai yawa akwai matsalolin da akwai matsalolin da zai a matsayinsa na tsohon ɗan wasa, ba ma tsohon mai horarwa ba, zai iya ba da shawarwarin da za a iya karɓa.
Ya ma faɗa haka a cikin ya ce rayuwarsa ce.
To gaskiya ina ganin kamar Xavi bai ji daɗin barin ƙungiyar Barcelona ba a yanzu. Dole lokacin da ya karɓa, ni ina cikin waɗanda nake ganin kamar Xavi kamar yayi wuri ya karɓi ƙungiyar, saboda ya samu nasara a Al Nassr a can ƙasar Saudiya. To amma yayi wuri ya zo ya karɓi ƙungiyar Barcelona, amma dai da ya zo ya samu abin da ya samu, ya samu link, ya samu Super Cup. To amma dai gaskiya Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda Zabin yake faɗa kuma akan gaskiya yake, cewar matsalar tattalin arziki a Barcelona akwai ta, dole ya kamata su dawo tsarin da ya kamata su rage kashe kuɗi, sannan kuma su fara kawo 'yan wasanni. Idan ka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shekara 2, 3, 'yan wasannin da suke free sun fara gajiya, suke iya kawowa ƙungiyar, ba matasan 'yan wasannin da Barcelona da aka san su taso da 'yan wasanni, sannan su kawo matasan 'yan wasanni, su haɗa 'yan wasannin da suke karamar ƙungiya da wannan, sai ga suna samun nasara. Yanzu yawanci su Ilkay Gundogan ne, duk sun tsufa, su Cancelo, su wannan yaron Joao Felix, su Lewandowski, za ga duk 'yan wasanni ne da ba za su ba wa ƙungiyar dogon zango na taimaka ƙungiyar ba, dan dai zango za su ba su na ɗan lokaci. Amma da Barcelona an saba kawo matasan 'yan wasanni da za su daɗe suna ba wa ƙungiyar nasara.
To, 'yan wasannin da za su daɗe suna ba wa ƙungiyar nasara, bari mu je fagen zawarcin 'yan wasanni har ma da masu horarwa. Har yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa tsakanin wakilan mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City Enzo Maresca da kuma hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wani yunkuri da suke yi domin bashi aikin horar da ƙungiyar. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana neman shiga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Manchester City da suke zawarcin ɗan wasa Bruno Guimaraes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da take fafatawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. A daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Bayer Leverkusen suke zawarcin ɗan wasan Girona, ina maganar Alex Garcia, da suke neman ɗaukansa kenan zuwa wata sabuwar ƙungiya kenan, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Ga ɗan wasan ka Abba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana neman Joshua Zirkzee domin dawowa filin wasa na Emirates don ci gaba da fafata wasa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Anthony Martial zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United biyo bayan an gama komai da komai, yayin da ake sa ran za a tabbatar da mai horarwa a Hansi Flick a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma a cikin kwantiragin da ake ƙoƙarin rattabawa hannu na ɗaya daga cikin a kawo mai ɗan wasa irin su a Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. To gashi kuma a nan ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙoƙarin zawarcinsa. A gefe guda shi kuma ɗan wasan ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi masa akan kuɗi euro miliyan 17. Wani batu mai horarwa yana so a kawo ka, shi kuma gashi ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take masa. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcin mai tsaron raga na Burnley James Trafford domin dai dawowa ya ci gaba da fafata wasa a gasar Premier ta ƙasar Ingila, duk da su sun riga sun nitsa. Dan wasan mai kimanin shekaru 21 kuma Chelsea ta ce za ta bashi kwantiragi mai tsayin gaske. To kaga fa idan ya zo ƙungiyar Chelsea tana da wajen masu tsaron raga biyar, ga Sanchez, ga wannan Petrovic din na wanda ta ɗauko daga Turkiya, to kaga ga kuma wannan, kamar masu tsaron raga ba su yi mata yawa ba.
Eh, gaskiya dai tunda na ga suna neman yaron nan, dole shi yake fafatawa a gasar irin kamar matsakaita na under 21 na ƙasar Ingila, Trafford. Gaskiya dan wasa mai tsaron raga ne mai kyau. To amma dai gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, su kansu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley ajiye shi suka yi da gogewa da yanayin yadda ake yi, ya iya bal a kafa, sannan kamar modern goalkeeper ne na zamani ne. To gaskiya ina ganin kamar lokaci bai yi ba, sai dai kawai su kawo shi saboda nan gaba. Idan kuma ka koma kamar dan wasa Guimaraes, gaskiya ina ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ta Man City, lokaci yayi da dole sai sun nemo irin su Guimaraes, saboda ana ganin dan wasa De Bruyne ka iya barin ƙungiyar, Bernardo Silva ka iya barin ƙungiyar. To gaskiya Gundogan fitarsa kaɗai ta nuna ƙungiyar, saboda wancan shekarar kaga tun wajen saura wasanni suka samu nasara saboda samun su Gundogan a ciki, amma bana sai da aka zo wasan ƙarshe kuma fitar Gundogan kaɗai
wancan shekarar ma ai kusan wasan ƙarshe ne in baka manta ba tsakaninsu da Arsenal din, kusan irin haka.
Eh, kusan, amma bai je ranar ƙarshe ba. Waccan ta sama ne wasan da suka yi lokacin shekarar da Liverpool suka cinye Aston Villa wasan ƙarshe. Gaskiya ina ganin kamar fitar De Bruyne da shi da ɗan wasa Bernardo Silva, To suna da buƙatar mai gogewa irin su Bruno Guimaraes, kuma wanda zai daɗe yana ba su gudunmawa. Idan ka kalli ɗan wasa Kovacic, shekaru sun fara zuwa, ba lalle ya daɗe war da su ragowar 'yan wasannin suke ba. Sannan kuma idan ka koma ɗan wasa na, ina magana Zirkzee, ɗan asalin ƙasar Najeriya iyayensa, amma ƙasar Netherlands ya sawa riga. Gaskiya ɗan wasa ne da bana ban ga a lamba taran da suka burge ni ba irin su su biyu, da shi da ɗan wasa Guirassy. Gaskiya sun matuƙar burge ni, kuma 'yan wasanni ne da kowace ƙungiya yadda suke fafatawa da nutsuwa da gogewa, kowace ƙungiya suka je a cikin manya-manyan ƙungiyoyi, ina ganin za su ba da wani abin da ake buƙata, saboda 'yan wasannin suna da gogewa wajen fafatawa.
Ta nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ce har yanzu tana ci gaba da yunƙurin ɗaukan Bernardo Silva daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A gefe guda kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, Unai Emery, ya ƙara kwantiragin shekaru 5 domin ci gaba da aikin horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Kaga shi kuma ƙara masa kwantiragi aka yi a waccan ƙungiyar. Chelsea kuma na ci gaba da zawarcin ɗan wasan wato Fulham, wanda ita ma Newcastle take nema, Tosin Adarabioyo. Ɗan wasa ne dai na baya wanda hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Chelsea suka ce idan suka kawo shi zai maye gurbin ɗan wasa Thiago Silva. A gefe guda kuwa irin su Chalobah ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea.
To idan ka kalli Chelsea, dama kusan a kusan ƙarshen kakar wasa ta bana sun ɗan samu tsaiko wajen masu tsare musu baya, wanda za a ga sun iya karɓar ƙwallaye wanda bai kamata a ce sun iya samu ɗin ba. To kuma dama ita ƙwallon ƙafa wani ya zo ne wani ya tafi. Sannan ka kalli Unai Emery, dama za ka ga wani a lokacin da yake darawa yake kuka, wani kuma a lokacin yake kyalkyala dariya. Inda ka ga yanzu muka kawo rahoton Xavi Hernandez, shi ya ban kwana ya tafi, shi kuma ka ga shi jin daɗin zama. Ka ga shekara 5 ya ƙara, ka iya cewa yana ta karɓar sakamakonsa a hannun dama, yayin da shi Xavi ka ga ya karɓa a hannun hagu. Wanda za ga su kansu kula mai zuwa yanzu, za ga Chelsea dama kamar yadda na ma yi mai batu a kansu. To gaskiya dai wani yunƙuri ne za ga duka ƙungiyoyin ya za a yi, wanne ne ba wanne ne ba, duk da dai akwai wasu abubuwan za ka ga sai ma a gaba tukunna za su iya bayyana, la'akari da kusan yanzu aka fara, musamman ɓangaren rahotanni, za ka ji kaza, za ka ji kaza. Babu shakka dai gaskiya Aston Villa sun yi farar dabara, kuma ƙasa da shekaru masu yawa ba su iya zuwa zakarun Turai ba. Kuma kan mai saurare ya manta, ai sun rabauta da gasar suna da ita, to ka iya cewar za su zo su ci gaba daga inda suka tsaya a shekarun baya.
To za su zo su ci gaba da ɗorawa daga inda suka tsaya. Malam Abba, mu kalli wani rahoto da hukumar da take shirya Premier ta ƙasar Ingila ta fitar dangane da 'yan wasanni mafi daraja a kowace namba da aka fitar guda 11. Idan ka ɗauka yanzu a mai tsaron raga, Andre Onana na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United shine mafi daraja a 'yan wasanni masu tsaron raga, inda aka yi mai wato farashin euro miliyan 35, yayin da a mataki na baya akwai ɗan wasa Diaz, wato Rúben Dias daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, euro miliyan 80, yayin da Saliba na Arsenal shi ma euro miliyan 80. Sai akwai ɗan wasa Josko Gvardiol daga Manchester City ɗin, euro miliyan 75. Arnold daga Liverpool shi ma euro miliyan 70, yayin da ɗan wasa Declan Rice daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal euro miliyan 120. Mu je ga ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, euro miliyan 120 shi ma. Ɗan wasa Odegaard daga Arsenal euro miliyan 100, yayin da ɗan wasa Bukayo Saka a mataki na gaba euro miliyan 140. Ɗan wasa Haaland euro miliyan 180 daga mataki na namba 9, yayin da ɗan wasa Phil Foden shi ma Manchester City euro miliyan 150. Abin dubawa shine duk ina sai irin ɗan wasa Enzo Fernandez da aka ɗauko da kusan euro miliyan 100 da wani abin shi ma, ga irin su Modric, ga irin su wancan ɗan wasan daga Brighton Moises Caicedo shi ma 100 da wani abu. Amma dai babu ɗan wasa ko guda ɗaya daga sauran ƙungiyoyi irin su Chelsea, irin su Tottenham da sauran dai manyan ƙungiyoyi da suke fafatawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta rabauta da ɗan wasa Onana.
Gaskiya ba daman inda kowa mai sauraro zai ji ya aka yi Onana ya shigo. Ga su irin su Raya, ga su Ederson. To amma idan ka kalli shi Onanan a kan kansa, ƙoƙarin da yake da kuma yadda yake fafatawa, kai a kan kanka idan za ka yi kamar alƙalanci, gaskiya ni a nawa ganin kamar wannan sun fitar da duk wanda ya dace.
ƙoƙarin da yake,
Ni a nawa ganin Ban sai dai a yi tunanin za a ƙara wani, amma ni a nawa ganin kamar an kawo irin waɗanda suka dace. Duk wanda za ka sa, idan ka kalli wanda aka sa a gurbin, za ka kalla in dai farashi ake so, to gaskiya wannan yana gaba da shi. Gaskiya ɗan wasa Onana da ya samu 'yan baya irin su Martinez ɗin, su kamar su Varane, a ce sun zauna da lafiyarsu sun fafata wasanni da yawa, to ban tunanin za a zuba mai wa'annan kwallaye da yawa ba. To amma rashin wa'anda ko da dukkan mai tsaron raga, in dai ana ganin sa, to zai ba wa ƙungiya matsi. Sannan kuma idan ka kalli yadda yake fafatawa da yanayin salon iya bal ɗinsa, da yadda yake buga bal, da yadda yake kama, gaskiya da akwai bambanci da yawa tsakaninsa da ragowar masu masu tsaron raga.
Tsakaninsa da ragowar Tsaron raga. Malam Ali Umar Adam, ya ka kalli wannan rahoton da hukumomin shirya gasar Premier ƙasar Ingila suka bayyana dangane da 'yan wasanni mafi daraja a kowace namba? Kafin a maɗaga layukan masu sauraro, duk da na ga 'yar mutanen Ayaki ce ko ina ne?
Za ta rage mu daga cikin ɗakin ba, amma sai lokacin mu ya cika mun cika. To gaskiya shiri, idan ka kalli yanayin yadda aka yi wannan a jerin gwanon jadawalin, akwai 'yan wasan da za ka iya cewa eh, abin mamaki haka, kamar yadda ɗan uwa yake magana Onana, wanda za ga me yasa ga ɗan wasan da ya zama ma shi ya samu safar zinariya ba a iya ganin shi Misali David Raya.
Raya.
To kaga wani yanayi ne wanda za ka iya gaskiya Onana ya karɓi sussuka da ƙwallaye, amma za ka iya gana akwai ƙwallayen da sun yi yawa ma inda wani ne za ka iya cewa gaskiya yanayin ya iya samun wannan. Sannan kuma gaskiya a mahangata ba na jin akwai wani ɗan wasa da za ka ce farashin sa ma bai yi ba. Akwai 'yan wasan da ma ni a ce ni a karan kaina idan ni zan yi farashin zan iya ƙara musu.
Kaman wa?
Kaga misali irin su Eric Burkhala, kaga magana ake ta Eh, ni ya ma fi 200, ni haka nake gani.
Ya fi 150.
Idan aka kalli ɗan wasa Bukayo Saka shi ma za ga irin gudunmuwar da ya ba wa ƙungiyar, za ga shi ne kusan jigo, shi ne tsanin ƙungiyar. Ga Phil Foden shi ma kaga akwai wanda suke ce ma ya baya jin magana, in dai an samu ƙwallo zai sa ta To kaga ga irin su Odegaard shi ma kaga yayi ƙoƙari gaskiya matuƙa.
Ai yanzu baka yi maganar ɗan wasan ba. Na tsakiya Arsenal. Odegaard.
In ka idan ka kalli Rodri, idan ka kalli Rodri shi ma kaga kusan magana ake kusan sai da ya shafa wasu lokuta masu tsayi bai iya buga wasa an doke su ba, banda wancan kofi na ƙalubale da abokiyar kwarawarsa, abokiyar adawarsa, makociyarsa ta iya ba su tsaiko.
Dan duk ƙungiyar Arsenal ba wanda ya ƙoƙarin sa bana.
Babu shakka gaskiya an yi abun tsarin da ya dace, kuma za ka iya ganin dama abin da kullum muke nema mu gani kamata ya a ƙarshen kakar wasa ta bana ajin ƙasa Najeriya mu iya ganin makamancin wannan. Amma abin duba za mu zira ido za mu gani ɗin ko ba za mu gani.
To Allah dai ya sa mu gani ɗin. 08108824966. Gashi layukan namu suna tururuwa kuma suna ta shigowa. Bari mu duba wato wanda hannu zai kai kai. Salamu alaikum.
Na fi mai shago da Sangodo.
To na fiyu.
A mun ji labarai musamman yadda ake fafatawa ko in ce aka gama ga fafatawa a ragowar wasussuka, kuma muna ba magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid, muna taya su muna daga kofuna da suka yi a wannan kaka. Ba su da kuma ban yi mamaki na korar kocin su ba, sai da muka musu dama gogewarsa ba ta kai inda ta kai ba. Suka ce ai legend ne zai zo abin da ya kamata. Kaka ji yanzu an rabu a dutse a hannun riga. Gaskiya ba mu ji daɗi a ce an yi wa legend irin wannan kora ba, ya kamata an haƙura. Wasu na ganin idan ya zo ne ka gane ya ce suke ga zanen wai shi ma idan a wato shi wannan David ne zai masa abin da zai yi. Saboda haka muna tabbatar mu cewa champion din da shekara 10 ma Barcelona ba dole su iya daga shi ba. Na mai shagon.
To muna matuƙar godiya.
Ɗan adawa ne.
Ita wannan ra'ayin zai faɗa ka.
A ra'ayin sa ya fita.
Ai tsakanin Madar da Barcelona ka san ba a zama kawai.
To bari ga wani. Salamu alaikum. Da wa muke tare? Sai an daga murya. Na'am Tijjani.
Gaskiya ne Malam Ashiru, akwai batu da ka ɗauko na koran masu horarwa.
Na'am.
Gaskiya musamman ma dai na Barcelona, gaskiya koran masu horarwa ya yi yawa a likitan da ake yi. Wannan ba ci gaba ba ne, za a ga mai horarwa an ɗauko rimi-rimi amma shekara ɗaya ba za a ba shi dama ba, sai a kore shi a sake ɗauko wani.
Na'am.
Shi ma a kore shi, wannan ba ci gaba ba ne. Ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta fatan samun nasara a dukkanin wasannin su jami'i za ta ci lafiya.
To muna matuƙar godiya Malam Tijjani Isa Fegin Malu mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Mubarak Tijjani Kwa da irin su Faisal Ahmad Bashir, Abdulsalam Sagir da Safiyanu Sofa Doka Rano. Mun ga saƙo da irin su Rabiu Ilyasu Yusuf, Umar Dangin Minjibir, Abubakar Ɗanbatta, duka mun ga sako. Ibrahim Sale wato Kumbotso, ɗan tsoho kenan, Gaddafi Sha'ibu, mun ga sako. Yaya Yahaya kenan mai zamani, mun ga sako. Usaini Abdullahi ɗan Dirmunawa, muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Abba.
Akwai Sagir Saga, akwai Lajin Mai Filas da Manchester Hausawa, akwai Sula Hausawa, akwai Abba Jesi Indabo, mun ga sako. Akwai Abubakar Ɗahiru Cambalan Na'ibawa, akwai Ma'azamu Darakta a Kwanar Diso, akwai su Abba Tulaye, akwai Nafi'u Diso, duk muna ganin sako. Akwai su Kawo Kala, akwai su Awali Robinho Kwanar Diso, duk muna ganin sako. Su Dan Miji Kwanar Disa, ko da yaushe muna ganin sako da fatan alkhairi, da su yayana na mai kunu, da su Awala Abega, duk muna ganin sako kuma ko da yaushe muna godiya. Jama'a, salamu alaikum.
To nan ma dai wannan yake cewa za su yi wasa wai ma ƙungiyar ƙwayan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester a Unguwa Uku ranar Juma'a mai zuwa. Ai wasa Alhaji Zaki shi ke da wannan sako. To kai wannan ba sai na faɗo ba, irin su Mustin Baba, kai ma sako ya zo ya ce su ne masu Champions League da La Liga. To lokaci ne zai iya fayyacewa. Mubarak MK Sheka, kai ma saƙon ka ya zo. Irin su Dan Alli, kai ma mun ga sako, muna godiya. Da irin su Gamba Player Mai Dile da Salisu Ɗan Shagama mai Arsenal da shauran wanda suka turo saƙonni. Ai mana afuwa, ai mana haƙuri, lokaci ba zai ba mu dama ba. Salamu alaikum.
To muna matuƙar godiya ga dukkanin waɗanda suka turo da saƙo: Adamu mai Cristiano Ronaldo, Haruna Mexico, Alhaji wato Umaru Fanisau, duka mun ga saƙonnin ku, muna matuƙar godiya. A nan kuma za mu ja labulen shirin a madadin kowa da kowa, musamman shugaban wato teburin wasanni Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, Hafsa 'yar mutanen Kailani kenan, ko in ce a yagi ita ce ta sada mu da ku. Sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Na barku lafiya.
Ka daina kawo mana abinci da sabo.